Da yake jawabin ƙaddamar da bada rancen, gwamnan jihar Yobe Alhaji Mai Mala Buni, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Alhaji Idi Barde Gubana, ya ce wannan rance ne marar ruwa, kuma idan aka bi ƙa'idojinsa al'umma za ta amfana.
Wannan bashi wanda State Government collaboration World Bank su samu interest free wa ku mutane wannan garuka da muka ƙirga. Amma ina kira ga ACReSAL coordinating director da kuma team naka, ba ba da na nan kawai shine ba, dole ku involving sarakuna. Mun sani cikin mu, misali a Gubana, in an ba Idi Barde wannan kuɗin, ba zai amfani da shi zai tsaya mai biya ba, kar ku ba Idi Barde. Wannan bashi kwana ku ne, in aka ba Modu Kellobe yi amfani a gonarsa ko ta hali da ya yi, in ya biya za a ba Bukar Gorobe. Shi ma ya yi amfani da wannan kuɗin ba interest a kai, in ya biya gobe za a ba Alayi Modu.
Gwamnan ya ƙara da jan hankulan waɗanda suka samu wannan rance da su dukufa wajen yin abin da ya dace da kuɗaɗen domin maida su a lokacin da ake buƙata. Ƙauyuka 10 ne daga cikin yankuna biyu da ke gaɓar ruwa na jihar Yobe za su amfana da wannan rance, inda kowane ƙauye zai samu naira miliyan 32,500,000. Mutanen ƙauyukan da suka amfana da wannan rancen za su yi noma ne da kuɗaɗen, inda ake sa ran za su dawo da kuɗaɗen bayan watanni 6 domin ci gaba da juya su. Tun farko a nashi jawabin, kodinetan shirin ACReSAL na jihar Yobe, wanda ta ƙarƙashin ofishinsa ne aka samar da waɗannan kuɗaɗe tare da tallafin Bankin Duniya, Shehu Alhaji Muhammad ya ce, rancen za a ba da shi ne ga ƙauyuka 10 da ke gaɓar ruwa guda biyu da aka ware a jihar Yobe, waɗanda ake kira gaɓar ruwan Guru da kuma gaɓar ruwa na Damaturu. Daga Damaturun jihar Yobe, Muhammad Gambo.